Amurka da Iran na shirin fara fito na fito bayan da Trump ya ɗauki matakin garkame mashigin Hormuz da tashoshin jiragen ruwan Iran. Bayan watsewa baran-baran a tattaunawar zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran, Pakistan, Shugaba Trump ya sanar da ƙaƙaba takunkumin garkame mashigin Hormuz da tashoshin jiragen ruwa, lamarin da tuni ya haifar da tashin farashin mai a kasuwannin duniya. Rundunar sojin Amurka ta ce daga ƙarfe 2 na ranar yau Litinin agogon GMT za ta fara hana dukkan jiragen ruwa shiga ko fita daga tashoshin jiragen ruwan Iran, yayin da Shugaba Trump ya tabbatar da wannan mataki. Tuni Iran ta sha alwashin kai hari ga jiragen ruwan Amurka da ke son toshe mashigin Hormuz. Rundunar juyin juya halin Iran ta yi barazanar kai hari kan duk wani jirgin ruwan sojin Amurka da ya doshi mashigin Hormuz da Trump ya ce zai kai wa jiragen dakon mai hari. Shugaban Majalisar Wakilan Iran, Muhammad Bagir Ghalibaf, ya ce barazanar ba ta ɗaga musu hankali ba kuma suna jira. Tuni dai farashin ɗanyen mai ya tashi sakamakon rikicin na Hormuz. Farashin mai ya tashi bayan gaza cimma matsaya a tattaunawar zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran, da kuma sanarwar da Washington ta yi cewa za ta rufe mashigin tekun Iran baki ɗaya. Farashin ɗanyen mai na Brent ya tashi da fiye da kashi 7 cikin 100, inda ya kai dala 103 kan kowace ganga. Tuni dai Birtaniya ta ce ba za ta shiga yunƙurin aiwatar da matakin na Amurka ba. Duk da yawan dakarun sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya, Iran ta yi nasarar jigilar miliyoyin gangar manta zuwa sassan duniya a lokacin da ake ci gaba da yaƙin, wani abu da fadar White House ta sha alwashin daƙilewa. Shi kuwa tsohon jami'in CIA Ken Pollack ya ce mummunan sakamako shine ci gaban Jamhuriyar Musulunci, yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta ke ci gaba da zama cikin rashin tabbas tsakanin Amurka da Iran. Tsohon mai nazari a hukumar leƙen asiri ta CIA kuma tsohon darakta a Majalisar Tsaron Ƙasa Ken Pollack ya yi gargaɗin cewa babban haɗarin da ake fuskanta shine yaƙin da zai ƙare ba tare da rushe Jamhuriyar Musulunci ba. Pollack ya bayyana cewa duk da matsin lamba na cikin gida na waje da Iran ke fuskanta, tsarin mulkin Jamhuriyar Musulunci har yanzu yana nan da ƙarfin tsayawa, musamman saboda shirin sana amfani da ƙarfi wajen murƙushe adawa. A cewar Pollack, idan rikici ya ƙare kuma tsarin mulkin ya ci gaba da wanzuwa, hakan na iya zama mafi muni fiye da wasu sakamakon, domin zai nuna cewa dukkan ƙoƙarin da aka yi bai canza tsarin ba, kuma zai iya ƙarfafa shi fiye da baya. A ƙarshe ya ce Iran na cikin wani yanayi da ke kama da na juyin juya hali, amma gwamnati na da ikon dakatar da hakan ta hanyar amfani da ƙarfi. Irin waɗannan gwamnatoci kan daɗe suna tsayawa kafin a rushe su kwatsam. Mu karkare da yadda Trump ya caccaki jagoran ɗariƙar Katolika na duniya, wato Papa Roma Leo. Rahotanni sun nuna cewa shugaban Amurka Donald Trump ya caccaki Papa Roma Leo ne, inda ya bayyana cewa baya tsammanin yana aiki mai kyau. Trump ya kuma ce ba don shi ne a fadar White House ba, da Leo bai zama jagoran ɗariƙar Katolika ba a matsayinsa na ɗan Amurka. Wannan takaddama ta biyo bayan jerin sukar da Papa Roman ya yi kan manufofin Trump, musamman game da rikicin Iran. Papa Roma Leo dai ya yi Allah wadai da barazanar Trump na lalata ƙasar Iran, inda ya kira matakin a matsayin wanda ba za a amince da shi ba kuma ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. Haka zalika, watan Disamba shekarar 2025, Papa Roman ya soki shirin Trump na samar da zaman lafiya a Ukraine, yana mai cewa shirin ya yi ƙoƙarin raba ƙawancen Turai da Amurka ba tare da sanya ƙasashen Turai a cikin tattaunawar ba. Leo dai ya ƙi amincewa da gayyatar da Trump ya yi masa na shiga wani kwamitin zaman lafiya, wato Board of Peace, sakamakon damuwa game da yadda Trump ke tafiyar da batun diflomasiyya. A saƙonsa na Easter a watan Afrilun shekarar 2026, Papa Roman ya buƙaci Trump da sauran shugabannin duniya su ajiye makamansu su rungumi tattaunawa don kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a yankin Gabas ta Tsakiya. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.